Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, da Allah ina so a mun ƙarin bayani akan ma'anar mutum ya sadaka da hannun damansa amma hagunsa ba ta sani ba.
A cikin mutane guda bakwai da za su zauna a ƙarƙashin inuwa al'arshi, ya ce wa rajulun tasaddaqa bi malihi hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Manzo Allah ya ce da mutumin da yake yin sadaka da dukiyarsa, saboda yawan sadaka har hagunsa ba ta san abin da damansa ta bayar ba. Wannan mubalaga ne na yawan sadaka, mubalaga ne. Kullum mudil adaya biyun na huwa yusra, kullum cikin sadaka kake, kullum kai da kanka ba za ka iya tantance nawa kake kashewa ba. Shine mubalaga ne cewa hagu ba za ta iya sanin abin da dama, ai da hagu da dama duk maɗan su zuciya, zuciya ita za ta sanar da hagun, ta sanar da dama. Ma'ana kai kanka baka san abin da kake sadakarwa ba, saboda yawan baiwa da gare ka, yawan kyauta, to hatta kai da kanka ba za ka iya tantance abin da kake bayarwa. Ka bayar da safe, ka bayar da rana, ka bayar da yamma, ka ba wanda ya zo, ka ba wanda bai zo ba, ka ba masoyi, ka ba maki. To har sai ta kai ba za ka iya sanin me kake ba. To wannan shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai irin wannan ɗabi'a Allah zai zaunar da shi a inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Na'am, malam. Na'am. Eh.
Sai suka kira shi, ko kaya suke da shi kuma saura wata ya expire.
Eh.
Sai suka yi rage kan farashin da ake sayar da shi.
Na'am. Eh.
Shi ma ne zai sayar kayan, dole dole zai siya, sai ya kai mai wani bayani.
Sai ya yi?
Dole zai siya a hannun shi ma sai ya bai wani bayanin kayan saura wata kaza ya
Sai expire? A yau nawa ba yana a rubuce ba? To, a baka da buƙatar bayani ma, tana ga yana a rubuce. Eh, ana son abin maza maza ya shiga kasuwa yau saura, a maimakon saura shekara, yau saura wata 6 ko saura wata 3. Saboda haka duk wanda zai amfani da shi, ya amfani da shi. To tun da sharaɗi ne hukuma ta yarda kowane kaya a rubuta lokacin da zai daina aiki, kuma an rubuta. Ai idan wato misali a watan September zai daina aiki, mutum ya zo ya saya a cikin August, mutum ya zo ya saya a cikin August, kaga in dai ba dama a store ake ajiya ba, abu ne wanda za a iya amfani da shi, kuma ya je ya ajiye ya sai da August, September ya zo, to yanzu ka saya? Ai ba yanzu na sayar ma ba, sanda na sayar ma sannan yana aiki. To kuma ai ba can kai ba za ka kai store ka ajiye ko ka kai gidanka ka ajiye. Amma in dama abu ne wanda za a saya mai kimiyya da yawa wanda za a ajiye sai bayan shekara ko wata 6 a amfani da shi, kuma ashe saura wata 2 ya daina amfani, to ko da dai akwai shi a rubuce ya kamata ka sanar da shi. Ita shari'a kullum ta fi son ka yi wa ɗan uwanka irin mu'amalar da kake so kai ma a yi ma. Kar ka yi wa mutum mu'amalar da kai ma ba za ka ji daɗi ba in an ma ita. To shari'a ba ta son wannan. Abin da duk in kasancewa ɗan uwanka ba zai so ba kai mai wannan, to kai ma kar ka, ba za ka so a yi maka ba, to kai ma kar ka yi wa ɗan uwan nan. Saboda haka kawai sai ka gaya masa cewa kayan nan ga matsayin da suke. Kuma dama mu ne nan wani sa'in ba mu fiye damuwa da abubuwa ba, amma wasu ƙabilun ai in dai abu yana da expiring date, dama ana ɗauka kafin ma a fara ciniki sai an duba expiring date ɗinsa don a tabbatar da cewa zai yiwu a saya ko ba zai yiwu a saya ko ba. Ƙwarai kuwa.
فاتحة صلاة الفاتح.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله.
الحمد لله.
الحمد لله. لا إله إلا الله.